Masu kallo, barka da jimirin jiran mu, barka mu da sake saduwa a cikin sabon shirin namu mai taken "Ga fili ga mai doki". Hausawa suka ce saura sukuwa. A yau muna tare da wani babban ƙwaro ne, ko kuma in ce babban kifi, inda zai warware mana wani ƙulli da muke zaman jira. Ba zan dai ci gaba da cika ku da surutu ba, ya kamata ku ji wane ne muke tare da shi. Fatan kun shirya zaman jiran haka. Barka da zuwa, baƙonmu.
Barkan ki dai.
Masu kallon mu za su so su san yaya sunanka kuma da wani ƙudurce-ƙudurce da kake tare da shi a daidai wannan lokaci.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, sunana Muhammad Awal Principal, kamar yadda ma'abota yanar gizo sun fi sani da wannan suna. Kuma na zo nan a matsayin coordinator na ƙungiyarmu na jihar Bauchi ta SBU Independent New Media Project 2027, wacce take goyon baya da goyon bayan ƙuduri da kuma hidima da kuma siyasar shi sanatan Bauchi ta Kudu, Distinguished His Excellency Shehu Buba Umar, wadda muke masa fata, muke masa addu'a, muke nema masa mutane, muke kuma goya masa baya idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu 2027 ya zama gwamnan jihar Bauchi. Shine maƙasudin wannan ƙungiya wadda jiya cikin ikon Allah aka ƙaddamar da rasssanta. Kuma wannan ƙungiya da muka yi, mun yi ta ne ƙarƙashin jagorancin shi uban ƙungiyar, jagora Comrade Sabo Muhammad, wanda shi ne ke duk aikace-aikacen ƙungiyar za su kasance ƙarƙashinsa ne, kuma za su kasance ƙarƙashin jagorancinsa da ikon Allah, saboda shi ne ya initiating abun, mu kuma ya ɗora mu mu zama shugabanni. So to shugabannin ne jiya a ƙarƙashin ni da nake coordinator aka ƙaddamar na shiyoyi guda uku da na jihar Bauchi da kuma federal constituencies da muke da su guda huɗu a shiyar Bauchi ta Kudu nan. Sai aka ƙaddamar, sai aka ɗora mana aiki na mu je mu tattaro kan mutane cikin wannan hidima mai daraja, cikin wannan hidima mai ƙima, cikin wannan hidima ta Distinguished Senator Shehu Buba Umar 2027 project.
To ban tari numfashinka ba. A taƙaice yau ga ka a ASU Media, masu kallo za su so su ji kai tsaye wani ƙuduri ne wannan ƙungiya naku da kuka buɗe take da shi, kuma wani irin abubuwa kuke ƙoƙarin ku nusantar da al'umma su gane.
Eh, a ƙashin gaskiya mu cikakkun 'yan jam'iyyar APC ne, da mu aka kafa jam'iyyar APC, kuma ni da nake magana tun ran da aka kafa APC har yanzu ina daga cikin shugabanni na jam'iyya a matakin gundumar da na fito daga nan cikin garin Bauchi. Kuma shi Sanata Shehu Buba Umar mu muka goya masa baya ya zama sanata. Har yau da ake magana nan muna tare da shi, ba mu yi shakin ba. So wannan ƙungiya tamu ta SBU New Media Project 2027 ƙungiya ce ta 'yan social media, amma masu zaman kansu ƙarƙashin jagorancin Comrade Sabo Muhammad, za su yi aiki ka'in da na'in a hidimar takarar gwamnan Distinguished Senator Shehu Buba Umar 2027. Shine makasudin ainihin abin da ƙungiyar take so ta cimma. Domin akwai ƙungiyoyi, akwai ɓangarori da dama wanda suke hidiman Shehu Buba ko a yanar gizo ɗin suna nan. Amma inda muka ɗan sha bamban da su shine mu wannan ƙungiya bayan muna goya masa baya a aikace-aikacen da yake na raya ƙasa, a aikace-aikacen da yake yi na jin ƙan al'umma, a ƙoƙarin sauke nauyinsa da yake a sanatar Bauchi ta Kudu, to kuma muna ci gaba da tallata ƙudure-ƙudurensa da wannan manufofi kyawawa nasa da al'ummar jihar Bauchi su karɓe shi 2027 ya zama gwamnan jihar Bauchi, domin waɗannan ayyukan alheri da yake yi su yaɗu su bazu ko'ina. A matsayinmu na 'yan jihar Bauchi ba mu son wannan aikin alherin sa ya taƙaita kawai a Bauchi ta Kudu ko kaɗan. Muna so.
Malam Awal Principal, ka ce wannan ƙungiya na 'yan midiya ne, ma'ana masu aiki da yanar gizo.
To amma kamar yadda ka ce na 'yan midiya ne, kana nufin wayanda suke zaune a gari wayannan ƙungiya bai shafe su ba kenan?
Eh, ai kin yi gajen haƙuri da kin bari dama abu biyu ne dama ya bambanta mu da saura. Na kuma faɗi ɗaya, zan faɗi ɗaya kika sake shigo, amma ba abu laifi tun da dama akan gaba ne. Kamar yadda na gaya miki, mu za mu fi mai da hankali wurin tallata Shehu Buba a ɓangaren maganan gwamna 2027. Na farko kenan. Na biyu kuma shine ba mu tsaya zalla abin da ya shafi waya da abin da ya shafi midiyan sama ba kawai. A'a, muna yi a ƙasa, mu cikakkun 'yan siyasa. Shi yasa na miki shimfiɗa na ce mu muna jam'iyyar APC da mu aka kafa ta. Kuma siyasan ƙasan nan ne mu tushen mu, nan ne asalin mu. So saboda haka bayan mun yi ɗawainiya a duniyan gizo, za mu sauko ƙasa muna siyasa gida-gida, lungu-lungu, gari-gari, unguwa-unguwa. Muna zuwa muna yaɗa manufan Shehu Buba, muna wayarwa kan al'umma. Kamar yadda wannan aiki ta ƙarƙashin ƙasa ya jima da ɗaukan harami ƙarƙashin jagorancin shi jagoranmu kuma Sabo Muhammad ta ƙarƙashin ƙasa ya jima yana wannan aikin shi a ɓangarensa na me tabbatar da ganin cewa Shehu Buba ya nasara 2027 a lungu da saƙo na jihar Bauchi, ba ma yankin Bauchi ta Kudu ba, tsakiyar Bauchi da kuma arewacin Bauchi. To mu ma duka waɗannan 'yan ƙungiya shine shi jagoran jiya da ya ƙaddamar da mu ya ce mana to aiki ne jiha a gabanmu wanda dukkanmu wannan ayyukan da yake to shi za mu yi, za mu yi yanar gizo kuma za mu yi aiki a ƙasa lungu saƙo na jihar Bauchi mu tabbatar Shehu Buba Umar ya zama gwamna 2027 domin amfanin al'ummar jihar Bauchi.
Gaskiya ne. Akwai aiki ja a gaban ku.
A ba aikin ba wani ai mun ci ƙarfin aikin. A kaso 100 Shehu Buba yanzu yana da kaso 70 zuwa 80 na goyon bayan al'ummar jihar Bauchi a wannan. Domin ya bayyana wa jama'a cewa ba wani mutum cikin manyan 'yan siyasan da suke hankoron samun wannan kujera da yake da tausayin al'umma kamar Shehu Buba. Ya bayyana musu matsalolin da yanzu suke ciki wanda aka gagara magance musu. Shehu ne kaɗai zai iya zuwa yanzu ya magance wa'annan matsaloli. Matsaloli ne waɗanda suka shafi al'umma kai tsaye, wanda jama'a suke buƙata, wanda yake ci musu tuwo a ƙwarya, wanda ya gagari soja, ya gagari farin hula. In Allah ya so ya yarda, jama'a sun gamsu Shehun nan shine mafita, saboda yanayin da ake ciki yanzu kowa ya sani, baka da buƙatar dogon bayani cewa wani irin gwamnati ake so a kafa, me za su yi al'umma, me buƙatun al'umma. Yanzu ka zo kai magana wannan gwamnati da ake magana, sai a magana kwalta. To yanzu fi sabilillahi kana da hankali kai magana kwalta? Ana maka magana ana yunwa, ana maka magana ana fatara, ana maka magana ba aikin yi, ana maka magana ilimi ya mutu, ana maka magana ba albashi, ana maka magana yan fansho ba gratuity.
Yanzu kai kana ganin titunan da ake mana kaman ba hakan ne ya dace ba?
A'a, shi ba za ka ce titi bai dace ba. Oh, ya dace, amma akan auna ne meye mafi cancantan abu da za a fara yi kafin kaza. Titi na da kyau, amma ko mahaukaci ne yanzu ya san ba shi ne ainihin abin da jama'a suke buƙata ba a halin yanzu. Jama'a suna buƙatar tallafi ne na rayuwa da jin ƙai saboda hali da ake ciki da yanayi da ake ciki. Duk gwamnati, ba kai ba gwamnati ba, duk wani mutum ma mai tausayi mai jin ƙai ba zai so ya ga halin da jama'a suke ciki ba, dole zai tausaya musu. To yanzu a jihar Bauchi in kin ga tallafin shinkafa, Shehu Buba ne. In kin ga tallafin magani, Shehu Buba ne. In ga tallafin makaranta, Shehu Buba ne. In kin ga tallafin ƴan gudun hijira, Shehu Buba ne. Kai dukkanin abu da ya shafi jin ƙai a jihar Bauchi Shehu Buba ne kawai ke yanzu. To yanzu wannan mutumin idan ka ɗauki gwamna ka bashi a sanata fa kenan, a sanata ne yake wannan aikin. To idan ka bashi gwamna a jihar Bauchi, don Allah, don girman zati, me ya rage? Ai babu.
Malam Awal Principal, ka ɗau abin da wuta-wuta kuma yana tafiya yadda masu sauraro da kuma kallon mu suke fahimta. Akwai magana da kai na cewa duk wani tallafi da ka gani ya kai ya kawo, Sanata Shehu Buba shi yake aiwatarwa. Shin kana ganin hakan da yake yi yana isa ga al'umma kuma suna karɓuwa?
A sosai. Sosai sosai. Kin san shi akwai abin da Bature yake kira trial and error. Idan ka zo da tsari ka fara gabatar da shi, to kullum za ka ke inganta tsarin ne. Mun samu kuskure a wuri kaza, to na gaba sai kai improving, sai ya zama yafi na baya, na gaba har a kai mu an cimma buri. Idan ka ga yadda saƙon Shehu Buba da yake a farin farko, Ba za ka haɗa shi da yadda yanzu yake abu yake tafiya ba. Domin yanzu kai za a baka saƙon Shehu ka je ka raba wa jama'a. Ba za ka aune ba, sai ga maƙocinka shi ma na raba, sai ce maka na Shehu ne. Sai ga wani a bayan gidanka na raba, sai a ce maka na Shehu ne. So duk wani tsari na abu ya je ga jama'a. Ai yasa ina gaya miki abin da yake fito a bakin jama'an ne. Shi Shehu mutanen Bauchi sun masa vote of confidence. Jira kawai suke 2027 su dangwale masa ƙuri'unsu. So saboda haka bai da wani damuwa da su. Amma muna da gaya wa mutane ne cewa alherin Shehu ga yadda yake, domin kin san akwai wanda su haka Allah ya halicce su, su ba son alheri. So saboda haka su za mu taru mu taka musu birki, mu tabbatar wannan project 2027 din ya yi nasara. Kuma wannan shine mu aikinmu, kuma babu dare babu rana babu sirki, Shehu zalla, domin mu mun fahimta Shehu ne alheri. Mu ko babu daga cikin waɗanda in muka fahimci abu mu ajiye fahimtar mu wanda muka yi shi bisa adalci, bisa gaskiya, mu je muna bin fahimtar wasu wanda ba daidai ba. Mu Allah bai sama cikin wannan ba. Mun gamsu Shehu alheri ne, kuma shi muke, kuma in Allah ya so yarda zai kai ga gaci, mu za a zo a ce kun kawo al'umma alheri. Da ikon Allah.
Akwai masu faɗa da suke cewa suna ganin kamar ma Sanata Shehu Buba babu abin da yake yi, kawai kamar mutane ne ke zuwa suke ta cewa yana yi. Shin me zaka faɗa wa irin waɗannan mutanen? Ko kana ganin kawai 'yan hassada ne masu wannan abu?
A eh, ba za ki kira su hasada ba. Ai ni ban taɓa jin wani ya ce Shehu ba ya yi ba, sai dai ya ce ba haka ya kamata a yi ba. Amma ni dai ban taɓa haɗuwa da wanda ya ce ba ya yi ba. Sai dai ce ba haka ya kamata a yi ba, su bai musu matsarin su kaza kaza kaza. To dama shi tsarin rayuwa da kika gan shi, babu yadda za a yi mutum ya zama complete person. Shi yasa Bahaushe ce tara muke ba mu cika goma ba. Dole ne sai an samu wani gibi na ɗan adam ta kenan. Allah ne kaɗai cikakke. Daga inda kake ka zama cikakke, to ka ɗauki rigar Ubangiji ka samu kanka, wa ya. So na yadda cewa ana samun wanda suke gunaguni, amma ka ce baya yi kan, ka ce baya yi kan, ina ya wannan maganar banza ne, shine gaskiyar magana. So Shehu yana yi, yana ƙoƙari, kuma abu na isa inda ya kamata daidai gwargwado, domin a ƙaramin kari yanzu mu da muke siyasa. Ko me to me za mu ce wa Shehu ne? Ba ɓangaren fa da Shehu bai taɓa ba. Yanzu zaɓen ƙananan hukumomi da aka yi, muna maraici a jam'iyyar APC. Shehun nan shi kaɗansa ya zo, duk 'yan takarar kansiloli guda 323 na jihar Bauchi, da ciyamomi guda 20, da mataimakansu guda 20, duka ya siya musu fom ɗin INEC suka shiga zaɓe. Kuma ya zo akwatunan mu na jihar Bauchi kaf, sai da aka lala kuɗi naira 15,000 kowane akwati, sama da 150,000 aka ba wa jam'iyyar APC. Kuma Shehu nan ya zo muka a miliyan 150 muka yi wannan hidima. Yanzu ki duba jin kai da tausayi irin na Shehu. Ambaliyar ruwa da ya samu ɗan uwanmu a ƙasar Katagum, ya cinye ƙasa complete. Shira, Gamawa, Zaki, ga abubuwan alheri da arziki wanda mu ne muka yi initiating ɗinsa, mu ne muka kawo shi ya zama sanata. Wannan abun alheri yake banda albarka da ake sa mana mu 'yan Bauchi ta Kudu, da shi sanatan da iyayensa, ba abin da ake a ƙasar Katagum yanzu saboda abun arziki da alheri da ya yi. So wannan abu muke so a faɗaɗa shi ya zama na kowa a jihar Bauchi. Wannan shi ne babban aikin mu wannan ƙungiya ta SBU.
Yanzu kana ganin wannan ƙungiya naku ta SBU, mutum ko da baya siyasa zai iya shiga cikin wannan ƙungiya a tafi da shi, ko dole sai ɗan siyasa?
A sosai sosai, ba zai zama dole sai ɗan siyasa ba. Yawwa, ba zai zamo dole sai ɗan siyasa ba. Amma in ka zo ka cika sharaɗi da ƙa'idodin ka shiga ƙungiyar ya tabbata. Domin mu wannan ƙungiya ba ƙungiya ce ta ƴan cori ba, ba ƙungiya ce ta ƴan baba na ɗaka gemu na waje ba ko kaɗan. Ƙungiya ce ta Allah da manzonsa, za mu yi aiki wa Shehu Buba. So saboda haka akwai some certain criteria, sai ka zo ka me ka hau tukun ka haye sai ka zama member. To idan baka siyasa ka zama member saboda aƙida ko saboda commitment ko saboda dedication, to what will happen at the end shine dole dai aikin siyasa za ka zo ka yi, domin sai an yi siyasa ake samun kujerar gwamna. Dole za ka san wannan. Wannan shine.
Haka akwai kalma da ake cewa wai duk aikin da ba naka ba, ko da ka fara dole ka ƙyale shi.
Eh.
Kamar yadda ka ce ko da baka siyasa za ka iya shiga a dama da kai. Kana ganin ba za a samu wani ƙalubale ba wanda baya siyasa ya shiga cikin wannan ƙungiya?
A'a, ai ba ƙalubale. Shi yasa a shimfiɗa na miki bayani. Duk aikin ƙungiya za ta yi ne ƙarƙashin jagorancin Uban ƙungiyar, jagora Comrade Sabo Muhammad, wanda kowa ya yarda cikakken ƙwararre ne a siyasa, ya ƙware, ɗan siyasa ne cikakke wanda yake da political profile cikakke. So saboda haka duk wanda muke ƙungiyar daidai gwargwado mun san fuskar siyasa, idan ka zo ka shiga ai mu za mu yi guiding ɗinka. So saboda haka ba wani cewa kowa ya zo za mu yi aiki da shi, zai bi shugabanci, ga yadda aikin yake, ga yadda tsarin yake, ba wani damuwa. Shehu Buba zai ce
To Malam Awal Principal, ga bayani ya koro daɗi, sai dai kuma kyamaraman namu yana mana hannu saboda mun cinye lokaci.
eh, ba damuwa, za a haɗu a gaba ai.
A gurguje, wane kira kake yi wa 'yan jam'iyya da ma waɗanda ba sa cikin jam'iyyar naku gaba ɗaya?
Eh, wannan maganar ki is very very important. Ya kamata mu 'yan jam'iyyar APC wanda Allah zai ba su hakkin zaɓen ɗan takarar gwamna su ji tsoron Allah su zaɓo mana Shehu Buba. Su shugabannin jam'iyya. Domin dalili shine shi ya yi mun gani. Ya yi sanata, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. So babu dalilin da za a je a ɗauko mana wani a ƙaƙaba mana shi a ce ba mu san kansa da gindinsa ba, a ce zai mana takara. Wannan zalunci ne. So shugabanni su shiga taitayinsu su zaɓo mana Shehu Buba bisa cancanta, bisa dacewa, bisa ƙwarewa, ya zo ya zama gwamna. Sauran al'umma su fita sha'anin kowa a jihar Bauchi su kama hidimar Shehu Buba ya zama gwamnan jihar Bauchi domin shi ne alheri. Wannan mun jarraba mun gani. Duk wanda za a zo maka da shi surutu ne kawai, wani ne yake da alaƙa da shi zai ɓata ma lokaci, amma Shehu na al'umma ne. So al'umma ya kamata su yi wa Shehu gata su kai shi wannan farin gida Government House ya zama gwamnan jihar Bauchi. In Allah ya so ya yarda babu nadama a ciki.
To mun gode sosai Malam Awal Principal.
To ba damuwa, ni ma na gode.
Fatan in SUJ SU S S SBU ƙungiyar naku ya kamata ni ma fa na shigo cikin wannan ƙungiya a tafi da mu gaba ɗaya.
SBU. Ba matsala ai ke ma you are an integral part of the movement.
To shi kenan, fatan in muka sake kiran ka za ka ƙara amsa goron gayyatar mu.
Ba damuwa. Ba damuwa, ni ma na gode.
Haka yake masu kallon mu, fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu.
Allah ya saka da alheri.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin shirin namu mai taken Ga Fili Ga Mai Doki. Sai wani lokaci.